Cutar shan inna cuta ce da ke matuƙar yaɗuwa, take kuma illata mafi akasari ƙananan yara. Bisa ga wannan ne gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da abokanin hulɗa suka shirya gangamin wayar da kai akan muhimmancin allurar rigakafi don kare yara daga kamuwa da cutar. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta ƙaddamar da soma gudanar da allurar rigakafin a garin Gusau, babban birnin jiha, ta ce gwamnati mai ci yanzu za ta ci gaba da tabbatar da samar da ingantacciyar kiwon lafiya ga ɗaukacin al'ummar jihar, musamman mata da yara ƙanana.
Mijina, mai girma gwamna na jihar Zamfara, ya mai da hankali sosai a dukkan fannuka harkar lafiya da manufar samar da ingancin kiwon lafiya ga kowane ɗan jihar Zamfara, musamman mata da yara.
Kwamishiniyar lafiya ta jiha, Dr. Aisha MZ Anka, ta lissafo wasu daga cikin muhimman nasarorin da gwamnati mai ci yanzu ta samu a ɓangaren kiwon lafiya. A jawabansu daban-daban, Daraktan kula da lafiyar al'umma, Dr. Abubakar Haske, da wakilan abokanin hulɗa sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa rashin gajiyawar ta wurin kulawa da mata da yara ƙanana, tare da yin alƙawalin ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin jiha don inganta sha'anin kiwon lafiya. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.